Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'umman Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana farin cikin sanar da ku akan ingantattun magunguna da suka shafi cutuka kamar su basir, ulcer, typhoid da malaria, asma, hepatitis B, ciwon suga da sauransu. Wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano a kasuwar Tarauni. Muna nan a Black Pussy Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan dab da Lailasto, kusa da Madalla Suya. Sannan za ku iya samun waɗannan magunguna namu a gurare kamar haka a cikin jihar Kano. Idan kuka ji Hadejia Road, kwana kotu, muna da shago a nan mai suna Darul Ansar Islamic Chemist. Guri na biyu, a nan kasuwar Yan Kaba, titi mai kwalta, akwai wata plaza ana ce ita Plaza Ɗan Sharu. Ana nan a wannan shi ma nan akwai wani katin shago. Insha Allah za a samu kalolin magungunan mu da dama a wajen su. Za ku iya neman mu ta wa'annan lambobin kamar haka, kira har da ma WhatsApp. Za mu iya tura muku magungunan mu a duk inda kuke a faɗin duniya ta jirgi ko ta mota. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing a YouTube channel namu mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Kada ku manta, wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano, kasuwar Tarauni. Yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing, ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya. Marasa lafiyar mu duk inda suke, Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Yan uwa masu albarka, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun dora. A wannan mako mai albarka, da izinin Allah ta'ala, za mu yi dora inda muka tsaya, wato za mu tashi yau akan adatu sirriya baina tibbi wa dini wal mujtama an surati zihniya, wato masturbation tsakanin likitoci me suka ce a kansa, da kuma addini me ya ɗauka ko kuma me ya tattauna a kai, da kuma al'umma, wato society. Artu sirriya, ya ƙulu Dr. Muhammad Mahdi, wato wani doktor, wato ƙwararren likita ne na musulunci, yana faɗa cewa artu sirriya zalika mustalah, wato artu sirriya wani abu ne wanda yake mustalah, bi ma'ana kamar dai wata jumla ce a dunkule, mimma yuthiruhu min sajjallat diniya wal ijtima'iyya aw hatta tibbiyya, wato wani abu ne wanda yake a rubuce, a sajjale na a addinance, wal ijtima'iyya, a cikin al'umma, aw hatta tibbiyya, ko kuma har ma likitoci sun rubuta wannan ko kuma an kiyaye shi, wa bintisharihi alwasi'i, wato da kuma yaɗuwarsa a yalwace, sawa'un ya daidai fi awsat ijtima'iyya, a tsakiya wato al'umma, wathiqafiyya mukhtalifa, da kuma wayewa mabambanta, aw hatta baina zukur wal inath, da kuma abin da ya shafi tsakanin maza da mata, duk suna aikata wannan istimna'in. Ya hataju minna ila nazaratin shamila, gaskiya zai buƙaci mu yi nazari sosai, wato gamamme, wa bi ma'ana mailwacin nazari, bi ma'ana nazari ne wanda za mu yi wadatacce, wanda ya kamata mu yi nazari sosai a hankali, kar a yi gaggawa, min ziwayati mukhtalifa, ta hanyoyi wato mabambanta, ba'idan an surati zihniya, dangane da nesa da abin da ya shafi wato wata sura ko wani magiji na wanda ƙwaƙwalwa za ta hararo, wa qawalibi ijabatin nazari da artisiya, tare da kuma juya duk wasu amsoshi wanda za mu yi nazari, za mu yi research mai duba nan tsanaki akan wannan masturbation ɗin. Yatimmu da'ima min thalatha ab'adi, wato amma haka yana iya yiwuwa ne ta hanyar wato wasu abubuwa guda uku ginshiƙai.
Abu na farko ya zamanto akwai addini, dole sai mun duba nazari ko mahanga ta addini, wa tibbi, da kuma mahanga ta likitoci, wal mujtama, da kuma mahanga ta al'umma. Wa galiban, sau da yawa ko kuma mafi rinjaye, ma tatajadala ara'i, ana samun wato mujadala, wato jayayya ko saɓani na ra'ayoyi likitocin ko al'umma ko kuma addini. Wa takhtalifu dakhil bu'd wahid, hakan kuma ana samun bambanci wanda yake iya shiga mai nisa a tattare da wannan ɗaya daga cikinsu. Fakana lizaman, ya kasance tilas a lizimci, an takhruja tilka dirasa, a fitar da wannan wato darasi ko kuma wannan maudu'i ko kuma wannan tattaunawa, fi muhawalati, a wajen tattaunawa, wato muhadatha litawdihi sura, domin a bayyanar da wani hoto ko wani magiji, wa tajdidi mafahimu, domin a sabunta fahimtarsa, don wasu har yanzu ba san, wasu ba su yadda yana da illa ba, kuma ana ci gaba da yi, kuma saƙon ya je wajensu amma ba su yadda ba, wasu kuma sun yadda sun kasa dainawa. Shine Dr. Sheikh Dr. Muhammad Mahadi yake bayani akai. Na'am, ya ce anna taqriban kullu rijal wa thalatha arba nisa, wato haƙiƙa yayi kusa kowanne mazaje wato guda uku da kuma mataye guda huɗu, qad marasu, haƙiƙa suna yin wannan masturbation, tilka adati sirriya, wannan masturbation wato istimna'i, fi fataratin, da wani lokaci, min fatarati hayatin, daga lokutan rayuwarsu. Wa ba'aduhum, sashin wasu daga cikinsu, tastamirra, suna ci gaba da yi, yumarisunaha, suna ci gaba da aikata istimna'i, baqiyata hayatihi, tsawon rayuwar mutum. Allah ya kiyaye. Fi hina tawaqquf al-akhari, wasu kuma suna iya haƙura, wasu da sun yi aure sun haƙura har abada, wasu kuma ko da sun yi auren matayen ba sa iya gamsar da su, idan kuma mata ne mazajen ba sa iya gamsar da su, sai sun ci gaba da wannan har ƙarshen rayuwarsu. Allah ya kiyaye. Sheikh Doctor ya ci gaba da cewa wa qad tamma ba'd dirasati, haƙiƙa bincike ya ci gaba da faɗaɗa, ahadathu fi ba'd al-mujtami'at al-gharbiyya, wato a wasu abubuwa sun faru a sashen wasu al'umma na wato Turawan yammaci, fa wajada anna 88%, wato an samu 88% fi sinnil 15, wato matasa 'yan shekara 15, yumarisuna adata sirriya, wato suna yin masturbation. In ji fa wannan musiba. An samu a ƙasashen Turawa mulkin mallaka, wato Turawa su America dai, in dai an ce Turawa dai Turawan yamma, wato an samu matasansu tun daga shekara 15, ɗari, wato 88% 'yan shekara 15 suna aikata wannan masturbation ɗin. Wa anna hadhihi nisba, wato wannan misalin ko kuma wannan ma'aunin da aka auna, taqallu, wato su ne mafi ƙaranci, ma'a taqaddum fil umri, tare da waɗanda suka gabace su, bi ma'ana shekara 20, 25, sama da haka. Wa wajada, an samu, wa wajada aidan, kuma an samu, anna nisfu ghaira, lalle anna nisfu wato ghaira mutazawwiji, rabin su ba masu aure ba ne, minar rijali wan nisa, wato maza da mata, yumarisunaha, suna wato yin masturbation, hatta sin 50, Allah ya kiyaye, wa iyaz billah, har su kai tsawon shekara 50 suna aikata wannan istimna'i, wa ma ba'ada, sama da ma shekara 50. Wa qad yastamirru rijulu, haƙiƙa akan iya samun wani mutum fi mumarisatiha, yana ci gaba da wato istimna'i, hatta marahil mutaakhira min umri, har matakin ya kai shekara 60, 60 da wani abu a rayuwarsa yana aikata istimna'i. Walakin al mulahazat tibbiya, sai dai likitoci sun yi wata mulahaza, wato bi ma'ana sun yi wasu bincike, wal hayatiyya yaumiya, da kuma rayuwa ta yau da gobe, tu'akkid, wato sun ƙarfafa, intishara hadhihi al'amru, wato yaɗuwar wannan al'amari na aikata istimna'i, bi shakalin wasi, da yalwa mai, da wani yanayi wato mai yalwa, khasatin, musamman lada shabab, musamman matasa, wa shababat, da wato 'yan mata.
Alladhi ya'ishu azmatin ta'arudu, wato wanda suke yanzu rayuwa a wani zamani da muke ciki, lil maghariyati, na ci gaban rayuwa, lailan naharan, dare da rana, ala fada'iyat, a bisa wasu abubuwan da suka shafi wayoyi, wa fil internet, da kuma abin da ya shafi wato internet cafe, wa share, da kuma abin da yake gudana a kan titi, fi waqatil ladhi la ta lahu fursatu zawaj, a lokacin da su suke ganin ba su lokacin aure, ga abin da za su yi kawai su biya kansu buƙata. Fala ta'ati illa fi waqtin mutaakhir min umrihi, mutum ba zai zo ya da ya sani ba sai ƙarshen rayuwarsa, wa iyazu billah, zai zo yana cizon yatsa, shekaru sun ja ko shekaru sun ja nata ko nashi, babu wata makoma illa kawai nadama da kasara. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu. Yan uwa masu albarka, kun ji fa haɗarin da Dr. Mahadi ya yi magana, Muhammad Mahadi ya yi magana akan abin da ya shafi wannan haɗarin istimna'i. Allah subhanahu wata'ala muna roƙonka ya kare mu da kariyarsa, ya ba mu lafiya, marasa lafiyan mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya, wa'inda Allah ya jarbe su da wannan aikata istimna'i, sun yi sun yi sun kasa denawa, ya Ubangiji Allah ya ba su lafiya, ya hana su wannan aikata istimna'i. Wanda kuma suka daina, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara nisanta su. Ubangiji Allah ya rufe asiri, Allah kuma ya sa mu dace. Ƙasanmu Allah ya zauna mana da ƙasanmu lafiya, Allah kuma ya ba mu shugabanni na gari, Allah kuma ya daidaita zamantakewar mu da sauran 'yan uwanmu ƙabilu, abokan zamanmu. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya arzita mu da halal, mu ci da iyalanmu da halal. Yan uwa, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Insha Allahu ta'ala sati mai zuwa da izinin Allah za mu magana akan wato asma'ul adati sirriya wa ta'arifiha, wato sunayen masturbation, ya ake kiran masturbation a wajen maza, ya ake kiransa, kuma a wajen mata ya ake kiran shi, da izinin Allah. Kadda a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shirye mu da zarar mun ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.